Daidai wannan lokacin ina ƙara jaddada godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da dukkan ilahirin mutanen ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada. Yau zaɓen nan dai bai wuce maganar kwana 10 ko kwana 11 ba. Ina so in miƙa godiya ta ta musamman ga mutanen ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada da yadda suka fito a baya kwansu da kwarkwata suka zaɓe ni, zaɓen da ba su taɓa min irinsa ba. Musamman ƙaramar hukumar Tudun Wada, wadda a baya zaɓuɓɓuka da alƙalman zaɓe suka nuna wani abu akasin haka. Yau a karo na farko an yi zaɓe an ƙirga, Tudun Wada Local Government ma na ci. Amma yau gashi Allah cikin ikonsa muna da ƙalubale, hukumar zaɓe ta ƙasa ta saka mu a cikin jerin sunayen da za a sake zaɓe da su. Mun karɓa daga Allah ne, ko da ko muna da abin da ba mu ji daɗi da shi ba, mun yarda daga Allah ne. So ina kira ga mutanen ƙaramar hukumar Doguwa da Tudun Wada, musamman waɗanda suka fito waɗannan akwatunan da muke magana, akwatin Tuku, akwatin Dagulau, akwatin Sabon Garin Tudun Wada, akwatin Yaryasa, akwatin Shuwi da akwatin Curi, akwatin Bazane da na Rufan, da kuma akwatin Katakuri a mazaɓar Dalawa, su fito ranar 15 ga wannan watan, su fito da ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, kiran sallar a salatin farko su kafa layi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali su zaɓi jam'iyyar APC. Dalilin da yasa ya zama wajibi su zaɓi jam'iyyar APC don ci gaba da ayyukan alkhairi da muka saba yau da kullum. Kuma kada su manta, dukkan canje-canjen da ake cewa canji, an samu canji, an samu kaza, an samu kaza, har ya zuwa yau dai gwamnatin tarayyar Najeriya wadda zan yi wakilci a cikinta a majalisar tarayya, to ta jam'iyyar APC ce. Idan mutumin yankin Tudun Wada da Doguwa yana da sha'awar wakilinsa ya zama a cikin jerin sahun wakilan jam'iyyar gwamnatin ƙasa, wakilan jam'iyyar gwamnatin da Baba Buhari zai miƙa wa Tinubu, waɗanda za a rufe ƙofa da su a yi aikin alheri don amfanin mutane, to ka zaɓa wa gwamnatin APC ɗan majalisar APC, ka zaɓa wa gwamnatin APC wakilin da duk lokacin da shugaban ƙasa ya yi kira za a yi aikin alheri, to da shi za a yi.